Madrasatul Ijtihadil Ta'ariful Dinil Islam shine sunan Islamiyyar da ta yi fice a cikin garin Funtuwa da kewayenta. Makaranta ce ta manya da yara wacce babu laifi ana koyar da karatu gwargwadon ikon malaman cikinta. Malam Sirajo shine shugaban makarantar, kowa ya san shi ɗin malami ne wanda baya wasa a gun kowa, yana da tarin malamai waɗanda su ne suke taimakawa wajen ganin sun koyar da ɗaliban karatu. Kasancewar Islamiyyan ta yi suna ƙwarai, wannan ya sa aka haɗa kalolin yara a cikinta, maza da mata marasa adadi wajen lissafuwa. Kamar yadda ɗabi'ar kowace makaranta take, to haka ita ma ijtihadi ɗin take. Ana yi ma yara hutu rabin lokaci don su fito su yi ciye-ciye da lashe-lashen su kafin a mai da su ajujuwansu. Dandazon yara ne na hango su suna ta sayan abubuwan motsa baki a cikin filin ɗin inda aka tanada domin zaman masu tallan kayan maƙulashen yara. Daga gefe kuwa akwai wata shirgegiyar bishiyar kanya inda yara maza da mata suke wasan su a ƙarƙashin bishiyar. Basu ankara ba suka ga wani ƙatoton baƙin kare yana zazzalo harshensa ƙasa a gabansu. Da gudu ya nufo wurin. Yaran suka nufi wajen, yayin da wasu yaran kuma da suke zaune a saman katangar da ta kewaye masallacin makarantar da shi. "Yaya Shema'u, Yaya Shema'u, ga wani baƙin kare can ya hana mu wasa a ƙasan bishiyar kanya." Yaran nan ne duka suka furta haka cikin nuni da inda bishiyar kanyan take. Wacce aka kira da Yaya Shema'u ta dube su, "Kai, gaskiya ba zan iya koran muku shi ba. Maza ku je ku kira Yaya Bilkisu, ita ce kawai mai iya koran karen nan." Ba su bari ta kammala magana ba, da gudu suka nufi wani ɗan aji madaidaici suna kiran sunan Yaya Bilkisu, Yaya Bilkisu. Wacce aka kira da Yaya Bilkisu wata yarinya ce matashiyar budurwa, ta ɗago kai ta kalle su. "Lafiya kuke ta kira na haka kuma?" "Kare ne ya hana mu zama a ƙasan bishiyar kanya, shine Yaya Shema'u ta ce mu zo mu gaya miki." Tsaki ta ja sannan ta yi gaba, suka ƙara rufa mata baya yaran ɗin. Tun daga nesa ta hango karen nan ƙato da shi baƙi ƙirin, sai zazzaro harshensa waje yake tamkar wadda yake jin ƙishirwa ko kuma rana ya dake shi ƙwarai. Wani ƙaton dutse ta ɗauka daidai kan karen nan ta jefe shi da shi, babu zato ko tsammani dutsen ya sauka kan fiskan karen nan. Take wani baƙin jini ya fara zubowa daga ya fara ɗiga ƙasa daga jikinsa. Ganin karen nan da ya haka ne ya ƙi guduwa daga inda yake, sai kallonta da yake tamkar wani mutum. Jini sai zuba yake a jikin shi, wadda ya sa ta sunkuya ta ƙara ɗaukan wani dutse ta ƙara jifan shi karo na biyu. Wannan karo ma ta same shi gefen idanunsa, har wani kuka sai da ya mai kama da gurnani ya ruga ya nufi bayan ajujuwan yara inda suka sa ihu suna murna, "An kori kare, an kori kare." Suna cikin murnan hakan kuwa aka kaɗa ƙararrawan komawa aji, wadda kowane ɗalibi ya koma ajinsu. Tun daga wannan ranar babu karen da ya ƙara zuwa gindin wannan bishiyar kanya. Farkon masomin al'amarin kenan. Cikin tsakiyar dare kowane ɗan adam ya kwanta domin ya samu hutu ga rayuwarsa, cikin kwanciyar hankali zai yi baccinsa. A daidai wannan lokacin Bilkisu ne zaune a kan darduma. Kan darduma Bilkisu take zaune tana karatun Alƙur'ani mai girma cikin madaidaiciyar muryarta mai daɗin sauraro ga mai saurara. Daga can ƙofar ɗakin su Bilkisu wani baƙin guntun abu ne yake ta mulmula yana birgima a ƙasa haɗi da ƙara dunƙulewa waje guda tamkar wani ƙullin magani. A hankali wannan dunƙulelen idon ɗin ya fito ƙwaya ɗaya tal a jikin wannan abu wadda ya dunƙulu, ya bayyana tsakiyar wurin ɗin. Sannu a hankali abin ya yi ta ƙara tsawo yana girma ya nufi hanyar ƙofar ɗakin su Bilkisu. Sai dai ina, idon nan dai yana nan, abin yana nan ya isa har yana tushen abin na nan a inda yake tun farko bai matsa ba. Ya yi ta jujjuyawa tamkar majajjawa. Lokacin da idon ya isa ƙofar ɗakin ya dawo da matsanancin gudu tamkar haske ne ya dawo ya shige cikin ainihin gangar jikinsa. Ya fi minti 5 bai sake fita ba. A wannan karo gani na yi ya miƙe tsaye ya yi tsawo tamkar ana jansa ne da igiya, kamar yadda ake jan robar wando duk yadda ake so. Iyakar hangen mai hange, babu yadda za a yi mutum ya hango ƙarshen tsawon abin nan. Sannan wasu kafta-kaftan yatsu suka bayyana masu wani kalan gashi suka lulluɓe jikin hannun ɗin tamkar gashin mage ko akuyar dawa. Kwanon ɗakin Bilkisu suka nufa domin da nufin su sauka a kai su yaye rufin ɗin. Sai dai ina, lokacin da ya sauka a wurin kuwa Wani jar wuta ne bai bar shi ya ma taɓa ba, ya yi fitan burgu ya baibaye hannun tamkar ƙwallo. Haka halittar nan ta yi sama ta faɗo ƙasa, ji kake tim. Duk abin da ke faruwa dai babu wadda ya sani. Bilkisu dai bata san ana yi ba. A ƙofar ɗakin su hankalinta baki ɗaya ya raja'a ne kan karatun Alƙur'ani mai girma da take yi cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Sai da aka fara kiran sallar asuba sannan ta fito ta rufe Ƙur'ani, ta zo ta yi hanyar fita tsakar gida domin sake ɗauro sabuwar alwala. A daidai wannan lokacin halittar ta samu da ƙyar ta samu ta ture guri guda ta ɓace ɓat. Kasancewar yau Asabar ne, babu makarantar boko, yasa sai Islamiyya. Kowane ɗalibi yana shiri ne domin ya tafi Islamiyya, kar ya je a tare shi latti a masa bulalan makara. Bilkisu ma sauri take ta shirya domin kar a tare ta, saboda tana tsoron bulala sosai, musamman ma Malam Aminu ɗan Bahago, bulalarsa na da zafi sosai. Daidai kuwa lokacin da ta shigo makaranta ta hango wata ƙawarta mai suna Nawwar, suka tsaya suka gaisa. Nawwar ta ja ta da surutu, wai yau ita ba za ta je Islamiyya ba sai gobe. Bilkisu bata ankara ba, ta ga lokaci ya fita sosai. Cikin firgici ta wuce Nawwara da hanzari ta nufi Islamiyya. Tun daga nesa ta hango Malam Aminu ɗan Bahago yana riƙe da bulala yana zane 'yan makaranta. Cikin sanyin jiki ta iso gun, ko kallon ta bai yi ba, sai kawai ya sa ta kallon rana, ya ɗora mata duwatsu a hannunta har ta galabaita ba kaɗan ba, ko ya ji tausayinta. A ƙarshe ma sai bulalu da ya mata da sunan ta yi latti. Malamai da suka ga abin da ke faruwa ya yi yawa ne suka zo domin jin me ta yi haka. Baiwar Allah Bilkisu ta da ku ba kaɗan ba, ta fice hayyacinta, ajiyar zuciya take. Kafin a tashi zazzaɓi ya rufe ta tamkar garwashi jikinta, haka ya ɗauki zafi, da kirma ta isa gida ta kwanta. Wannan ranan dai a haka Bilkisu ta jikkata. Tsakiyar dare a wannan ranan, yau dai babu hali ta yi karatun Ƙur'ani da ta saba yi kafin ta kwanta. Jin jikinta take yi tamkar ba nata ba, ta kasa daina jin azabar dukan da Malam Aminu ɗan Bahago ya mata a jikinta. Ga wani abun da ya zo ya tsaya mata a rai, shine ganin sanda Malam Aminu yake dukanta, idanuwansa sun koma baki, babu alamar fari ko kaɗan a cikinsu, tamkar ba mutum ba. Alamar tafiya ta ji ana yi a ƙofar ɗakinsu, da alamar tsoro ta kasa kunnenta domin ta ji gaskiyar abin da kunnuwanta ke ji mata. Gaskiya ne ai kuwa, ɗas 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 abin da ta ji kenan ana tafiya, can kuma ta ji ana kwas kwas kwas. Idanuwa a waje ta ce, me ke faruwa ne a wajen nan kan? Cikin tsoro ta lallaɓa ta je domin ganin abin da ke tafiya tsakar gidansu. Shin me yake bibiyar Bilkisu ne haka? Sannan kuma wace ce Bilkisu ma tukunna? Duk amsoshin suna nan a cikin littafinmu na yau mai taken Mamaya. Don jin yadda za ta kasance, sai ku kasance da ɗan Hamza a cikin littafin Hauwa'u Salisu. To alhamdulillah, farko kenan daga cikin labarinmu na yau mai taken Mamaya, wadda ya samu rubutowa daga Hauwa'u Salisu, yayin da ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi. Shafi na biyu cikin kashi na ɗaya, Mamaya. Cikin matuƙar tsoro Bilkisu ta rufe ƙofar ɗakinsa, jikinta na karkarwa saboda Allah ya zuba mata tsoro ba kaɗan ba. Hannu ta kai da nufin ta yaye labulen ɗaki, bakinta ɗauke da bismillah. Cike da tsoro ta buɗe ɗaki, ta kunna fuskar ta waje da nufin ta game wannan tafiya cikin talatainin daren nan. A daidai lokacin da wani baƙin kare ya zo yake tsaye, harshensa a waje, bakinsa na feshin baƙin jini, haƙoransa kafta kafta a waje, yana cin wani jan nama mai kama da naman mutum. Ƙara leƙawa ta yi a wannan karo, bakinta ɗauke da a'uzu billahi minash shaiɗanir rajim. Amma dai a wannan karo addu'ar neman tsari da ta yi, wadda shine sanadiyar da baƙin karen nan ya ɓace ɓat ba tare da ta sake ganin shi ba. Still dai ta ƙara jin tafiya na takalmi mai tsini nesa kaɗan da ɗakin su. Duk da tsoron Bilkisu da take da shi, tana da son ganin ƙwaƙƙwafi. Duk inda ta ji motsi ko burinta to sai ta ga abin da ke motsi. Hakan yasa ta dinga bin inda take jin tafiyan nan. Allah bai bata ikon ganin abin da ke motsin ba sam. Ganin bata kula ba ne hakan yasa abin ya bayyana a bayanta cikin mummunar kama. Bakinsa a wangame, ƙatoton baki, ga wasu irin manya-manyan tsutsotsi na fitowa daga cikin bakinsa. Hannunsa sun koma hawa biyar, yayin da kowane hannu akwai kan mace mai siffar Bilkisu a riƙe a hannunsa. Ga hawayen jini na zubowa, jikinsa tamkar na kada, duk da dai dare ne zaka iya hango kaushi a jiki. Ga wasu baƙaƙen ƙwari manya-manya da suke yawo Daɓa-daɓa a jikinsa. Baki ɗaya ya mata rumfa ne a bayanta, wadda tana juyowa kuwa babu abin da zai hana bata faɗa bakinsa ba ko kuma ta sossoke da wannan haƙoran. Kamar a mafarki ta ji ana kiran sunanta a bayanta, "Bilkisu, Bilkisu, Bilkisu." Jin muryar ta yi bata san mai ita ba, don haka da sauri ta buɗe bakinta domin ta amsa kiran da ake mata. Tarab kuwa cikin ikon Allah bakinta ya ƙi buɗuwa, ta kasa furta ko da kalma ɗaya ce balle ta samu damar amsa kiran da ake ta kwaɗa mata da ƙarfi da sauri-sauri. Cikin zuciyarta ta fara karanto addu'ar neman tsari, ɗif sai ta ji komai ya dakata, haka kuma an daina ambaton sunanta da motsi da ƙaran takalman nan duk sun ɗauke. Ajiyar zuciya ta yi mai cike da sauti, ta nufi ɗakinsu da sauri, tana jin me ma ya fito da ita ma yanzu tukun, sai dai kuma menene. Tana zuwa ƙofar ɗaki da niyyar ta shiga, sai ta ji ƙofar a rufe gam, an saka ƙuba wato sakata daga ciki. Mamaki ne a fuskanta ƙarara, ta san dai ɗakin nan daga ita sai ƙannenta wadda sun jima da bacci, to waye rufe ɗakin bayan fitowarta? Mamaki ne ƙarara a fuskanta, ta san dai bata rufe ɗakin ba, kuma daga ita sai ƙannenta waɗanda suka jima da yin bacci, to waye ya rufe ɗakin bayan fitarta? Cikin tsananin tsoro ta fara buga ƙofar ɗakin, jikinta babu inda baya rawa, ga fuskar idanun Malam Aminu ɗan Bahago da take ta gani a idanunta, tamkar shi ne a tsaye a gabanta. Innanta ne ta fara jin ana bugun ƙofar ɗaki, don haka ta yunƙura ta fito don ganin wanda ke bugun ƙofar ɗaki da tsakiyar daren nan. Bilkisu ta fara gajiya da bugun ƙofar ɗakin ɗin, kawai ta fara zub da ƙwalla ta ji fitowar innansu daga ɗaki tana tambayar waye nan. Cikin damuwa ta buɗe baki da nufin ta gaya ma innansu abin da ke faruwa, ta ji ta kasa faɗa mata gaskiyar abin, ta ce, "Inna, daga fitowa fa dan na yi bawali shine fa sakata ta shige, ina ga jan ɗakin da ƙarfi da na yi ne da zan fito." Innansu ta fito tana kankabin abin, kasancewarta mace ce mai masifaffen faɗa, ba dai jawowar hankali zaki ba. Sam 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 sam, kin je kin yi abin da ba haka ba yar nan. Ta iso tana mitar, bata san lokacin da Bilkisu za ta yi hankali ba. Abin mamaki kuwa, tana taɓa ƙofan sai ta ga a buɗe yake. Ai sai ta balbale masifu da wai ta balbale Bilkisu da masifa da faɗa rashin nutsuwa wadda ya sa ta kasa gane ƙofar a buɗe take. Ita dai Bilkisu sanin halin mamansu da faɗa ne yasa ta shige ɗaki bakinta alaikum. Juyawar da inna za ta yi sai ta ga wulƙawan guntun mutum ja mai gemu yana ta mata dariya ya haura sama ya fire. Bata sake magana ba balle ta ci gaba da faɗa. Nan ta afka ɗaki ta rufe tana haki, inda ta haye gado ta ja bargo ta ƙudundunu ta yi ɗib. Sai kuma me, tana nutsuwa domin jin tamkar ba bargo ne a jikinta ba, tamkar wani gashi ne wadda ita dai ta san ba gashin mutum za ta kwatanta hakan ba. Ai kuwa inna ta wage baki da nufin ta kwarma ihu, ta ji an matse mata bakinta da ƙarfi. Wannan mutum ɗan ɗin ya kalle ta tuntsire da dariya tare da cewa, "Kina ihu a nan zan tafi da ke in kashe ki. Faɗanki wannan surutu naki da faɗanki ya je ya tayar min da jinjiraye na suna bacci. Kuma ki bacci ja'irar banza, kuna nan mini-mini da ku sai tijara da fitina." Kaɗan ya hana inna numfashinta ya ɗauke na wucin gadi, bat mutumin ya ɓace. Tun da asuba Bilkisu ta tada ƙannenta domin su yi sallar asuba, jin bata ji motsin innansu ba ne yasa ta zo ta dube ta, sai kawai ta ga ta san sai ta balbale ta da faɗa ta data. Inna kuwa bayan guntun mutumin nan ya ɓace, tun daga lokacin kaman a mafarki take ganin komai, ta kasa koda motsin kirki. Tana jin Bilkisu na mata magana sai ta samu kanta da firgita tamkar wadda ta yi wani mummunan mafarki, ta haka ta ji jikinta. Bilkisu ta yi mamakin yadda ta ga innansu a firgice tamkar ba ita ba. Ta san dai lafiya lafiya da yanzu ta fara mitan nan nata ba kaɗan ba, amma ta fahimci ba lafiya ba. Cikin sanyin jiki ta ce, "Innar mu, lafiya kike kuwa yau ɗin nan?" Kai ta ɗaga mata kawai ta wuce, sai ta ji bata ji daɗi ba yanda innansu ta sauya kamar ba ita ba. A haka dai ta samu ta yi aikin da take yi, wadda a kullum sai ta yi ta shirin zuwa makarantar boko, kasancewar yau Monday ita suke fara zuwa ƙarfe 2 su dawo 3 su tafi Islamiyya. Babu abin da inna bata yi ba, wai bata yi wa inna ba, amma inna dai sai dai kawai ta ce mata ta dakata kar ta fita.
sai ta gyara ɗakunan baccinsu sannan ta wuce. Sanin halin inna da faɗa ne yasa ta je ta gyara ɗakunan su ta fito don kada ta makara, amma inna cewa ta yi ta tsaya ta share banɗaki, wai wari yake yi. Tamkar za ta yi kuka haka ta gyara, inda ta riga da ta gama makara. Ta wuce jiki a sanyaye don bata gama watsakewa na dukan jiya ba da aka mata. To yau ɗin ma gashi inna ta ja mata wani duka. New Day Secondary School Funtuwa sunan makarantar su kenan. Tana SS1 yanzu. Tun daga nesa ta hango 'yan makaranta suna ta tsince-tsince a filin makaranta. Ba ƙaramin jin daɗin hakan ta yi ba. Tana isa gurin kuwa ta ga wata baƙuwar fiska. Ya sallami ɗaliban makaranta sun tafi aji, ita kuma an dakatar da ita. Ji ta an daka mata tsawa, "Me yasa kika zo latti?" Ɗagowa ta yi da nufin bashi amsa, take jikinta ya kama kyarma, bakinta ya furta, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Ganin idonsa da ta yi ya koma tamkar na Malam Aminu ɗan Bahago, digon fari ko kaɗan babu a ciki. Tana rufe bakinta daga addu'ar da ta yi ya sake daka mata tsawa, "Move away from there, malama." Kamar jiransa take, ta kwasa da gudu har tana ƙoƙarin faɗuwa. Sai da ta yi nisa ta juyo, sai ta ga ita ɗin yake kallo, idanunsa fari tas, babu ɗigon, babu baƙi ko kaɗan a ciki. Da ya mata tare da cewa, "Kin dai kin tsira a yau Bilkisu, amma za mu haɗu wani karon." Kaf babu kalmar da bai je kunnenta ba. Ta gama nazarinsu. To fa, ku kasance da Bilkisu a cikin littafin Mamaya domin jin yadda zai kasance. Wai ma me Bilkisu ta yi? Me yake bibiyar ta ne? To ni dai ɗan Hamza, in da amin wannan tambaya dai zan ce karen nan ne da ta harba. Shafi na 3 cikin littafin Mamaya. Tun da Bilkisu ta fice zuwa makaranta, sai innarsu ta samu nutsuwa, ta ji ta wasai tamkar ba abin da ke damunta. Ta ma manta da maganan wannan guntun mutumin. Bilkisu na shiga aji, kai tsaye kujeran zamansu ta tunƙara, kanta na ƙasa. "Ke!" Kalmar da ta ratsa kunnenta kenan da ƙara ji da amsa kowa can ta tsaya inda take cikin tashin hankali, domin ta yi zaton ta tsallake rijiya da baya tun da ta baro filin tare latti. "Ba magana nake miki ba." Cike da tsoro ta ɗago kanta don ganin wani malami ne wannan. Muryarsa tamkar ta san tamkar na tada injin janareto saboda amsa kowar da yake mata da amo a kunnuwanta. Ido huɗu suka yi da malamin da ya tsaye da ita a waje. Wannan karo hatta kayan jikinsa ba su ba ne na wadda ta gani a waje, wadda ta gan shi a filin shara na tare latti. Idan dai idanunta ba ƙarya suke faɗa mata ba, to tabbas wannan kayan daban ne. A hankali ta koma da baya ta tinkari gaban kilas inda yake tsaye, fuskan shi nan tamkar fuskan shanu, ko kaɗan babu fara'a a fuskan shi. Kai daga ganinsa ka san na musamman ne cikin jerin malamai marasa wasa da aikinsu. Tsikar jikinta ne kawai ke tashi, zuciyarta na lugudin tara tara, amma zuciyarta bai fasa ambatan Allah ba. Ya ilahi, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. A hankali ta fara jin saukar nutsuwa a zuciyarta, ta ci gaba da ambatan Allah. Baki ɗaya 'yan aji sai da suka nutsu suna ganin abin tamkar sabon al'amari ne wadda ba su taɓa ganin faruwarsa a cikin ajinsu ba. Kasancewar kowa ya san dokan malaman makaranta, in dai ka makara to ba za ka shiga aji ba. Darasin farko ba za a yi shi da kai ba, sai dai ka je waje ka wanke banɗakin makaranta. Kai tsaye Bilkisu gun famfo ta nufa da nufin tarar ruwa wadda za ta yi amfani da shi gun wanke banɗakin makaranta, kasancewar famfunan ruwan makarantar nesa kaɗan da aji suke, daga can gefe a kewaye banɗakin su yake. Ta nufi wajen ɗin inda babu komai sai wasu itatuwa na tarin bololin makarantarsu. Daga nesa ta hango famfo ɗaya a kunne yana ta zub da ruwa. Cike da tsoro ta ƙara duba famfon ɗin, abin da ke jiki ba komai ke zuba ba, jini ne ke ta zuba a madadin ruwa, hatta jini har da guda-guda yake ta zubowa. Kusan suman tsaye ta yi daga inda take. A hankali ta ƙara taka ƙafafunta da niyyar ta ja da baya, amma ina, wani siririn hannu ne ya yi fitan burgu daga cikin famfo wadda ke zubar da ruwan jini. Bata ankara ba ta ji an ci kwikwiye mata ƙafa yana jawo ta. Ta yi baya da ƙarfin tsiya. Cikin tashin hankali ta fara ƙoƙarin ƙwace hijabinta ta ruga, amma tamkar wani maganaɗisin ƙarfe ne yake janta har zuwa gaban famfo.
Tamkar kayan wanki haka ta zube ragajab a wurin ɗin, amma ina, sai ta samu bokiti cike da ruwa, ga kuma tsintsiya a gefensa. Cike da tsoro ta sunkuci bokitin ta nufi shashin banɗaki, tamkar za ta zube saboda tsabar tsoro. Ƙawayensu guda huɗu ne a manne da juna. Kai tsaye ta nufi ƙofa na farko, amma sai kawai ta ji an yi gyaran murya a cikinsa. Hakan ya sa ta san da mutum a cikin toilet ɗin. Ta matsa gaban ɗaya na gaba da nufin idan wadda ke cikin na farko ya fita sai ta gama da wannan kafin nan ta wanke. Sai dai shi ɗin ma tana matsawa ta ji ana tari a cikinsa. Numfashi ta yi domin ta fahimci da mutane a gun. Tsoro ta yi, ta ji wani yanayi. Ta ƙara na gaba, ta ƙara jin da mutum. Hakan ne ɗan sa tsoronta ya ragu. Cikin nishaɗi ta nufi na uku, shi ɗin ma kuwa ji ta zubar ruwa a cikinsa, alamar ana wanka. Zaro ido waje ta yi da mamaki. Ta sha jinin jikinta, ta sha jin Shema'u na gaya mata wasu na wanka idan suka zo makaranta. Tana mamaki, ƙarshe ma ta musa maganar don a tunaninta ba abu ne mai yiwuwa ba wanka a makaranta. Yau dai kan ta yarda tunda ta gani da idanunta. Ta ɗan yi jim za ta saurara na farko, mai yiwuwa zai fita ko na biyu, za ta ga wa zai fara fita, tunda dai an ɗan jima da zuwa kuma a ciki ta iske su. Ganin babu wanda ya fito ne ta taɓe bakinta ta sunkuci bokitin ruwa da nufin ta je na ƙarshe. Ajiye bokitin ta yi da niyan ta buɗe murfin ƙofar ta shige. Tana kamawa ta ji wani kalan nishi mai ban tsoro na tashi daga toilet ɗin. A razane ta sake ƙofar, sai dai ta makara, ƙofar ta wangale kanta da kanta. Da razana ta kalli toilet ɗin nan don ganin me ke ciki mai nishin nan haka. Wata yarinya ta gani wadda aƙalla shekarunta ba za su wuce daidai nata ba. Fiskan nan nata baƙi ƙirin, idanunta dara-dara masu matuƙar muni da ban tsoro. Hancinta wani irin uban dogo mai tsayi na ban mamaki. Ga girar idanunta da gashin idanunta da suka haɗe da na idanu. Tana nan a kwance shame-shame, tana miƙo wa Bilkisu hannu alamar ta taimaka mata. Shi kanshi hannun baiwar Allah ba shi da kyan gani, ga wasu irin zaƙo-zaƙon faratuna manya-manya waɗanda kowanne idan ka kalle shi sai ka razana, kalan shi daban. Ita dai ta san duk wani kowane irin mutum ne yatsunsa guda biyar ne, amma dai yau ta ga wannan yatsunta guda bakwai ne. Girgiza kai ta yi kawai da niyyar ta fice daga toilet ɗin. Yarinyar ta ƙara ƙaimin nishinta tare da miƙo hannunta tamkar wadda ake ƙara ma hannun tsawo, tana ƙara miƙo wa Bilkisu hannu da wata bahaguwar murya take cewa, "Ki taimake ni, ki taimake ni Bilkisu, kar ki bar ni." Tana magana fuskanta na sauyawa daga ja'i zuwa baƙi. Hakan da ta gani ne ta ji ta tsinke da lamarin yarinyar, zuciyarta yana nan a tsinke. Bata san yaya aka yi ba sai kawai ta ga ta isa gaban yarinyar, ta miƙa mata hannu za ta tada ta. Wani irin shokin ta ji a hannunta wadda ya taɓa hannun yarinyar, abin da ya sa ta furta "A'udhu billahi minash shaitanir rajim" kenan. Wani uban ƙara ne yarinyar ta yi ta fincike hannunta daga riƙon da Bilkisu ta yi mata. Suka juye zuwa ta juye zuwa kalar ɗorawa, kalar baƙi, kalar waye, ta yi ta caccanza kala. Cikin wani gegitacciyar murya take cewa, "Bar nan, bar nan." Bakinta na fidda wani hayaƙi baƙi ƙirin daga cikin bakinta. Bata jira komai ba ta yi baya da gudun tsiya, bata tsaya ko ina ba sai bakin ƙofar fita daga gun baki ɗaya don ta bar wajen. Daidai lokacin da ta je ko ƙofofin nan baki ɗaya suka buɗe kansu, waɗanda suka ke ciki suka fito waje. Sanyi ta ji a ranta, ko banza ta samu wanda za su taimaka mata, ko ba su tsaya taya ta ba za su jira ta ta gama aikinta, sannan kuma ta wancan yarinyar ba za ta ci gaba da bata tsoro ba. Gama wannan tunani ta ɗaga idanunta cike da ƙwarin gwiwa ta sauke kan ƙofofin toilet guda uku da suka buɗe kansu a jere lokaci guda. Ai a zabure zubur ta ƙara ja da baya tana nuna su da ɗan yatsa, fuska cike da mamaki da al'ajabi. Ba komai ya bata mamaki ba face ganin yarinyar da take cikin banɗaki na huɗu ita ce a sauran ukun nan cikin mummunar yanayi. Idanunta na zub da hawayen jini daga fuskarta, tana miƙo mata hannu alamar ta taimake ta. Wannan takaitacce kenan. Ta sha ganin yaran da aljanu suka shiga jikinsu a cikin makarantar sunan. A kowace rana sai an kira ta ta taimaka musu da karatun Alkur'ani. Yau gashi ta ga zahiri na gaskiyar maganar Shema'u da take cewa duk rintsi ba zan shiga banɗakin makarantar nan ba, gara kawai na matse abin da ke damuna na je gida hankali kwance na yi koma menene da na shiga cikin shi.
In samu ƙarin aljanu. Lokacin ne kawai take cin dariyan maganan Shema'u, don har tambayan ta yi, "An faɗa miki toilet ɗin gidanku babu aljanu ne?" Ita dai Shema'u dariya ta yi, ta ce, "Gara su, ai mun saba, sun san gidanmu ne, don haka ba za su mini komai ba." Ji ta yi an taɓo ta ta baya, bakinta cike da sunan Allah ta juya. "Ya salam," kalmar da ta furta kenan gata ganin wata yamutsatsiyar tsohuwa a bayanta wadda ta ɗago da idonta gwallin gwal ƙwaya ɗaya a kan goshinta. Rinsa idonta ta yi ta fara karanto Suratul Jinnu, wato Kuluhiya kenan. Bata saurara da karatun da take ba sai da ta ji an kaɗa ƙararrawan fita daga breakfast. A hankali ta buɗe idonta, babu kowa, ba alamar komai, ita kaɗai, hatta bokitin ruwan da ta zo da shi babu shi kwata-kwata. Bata sake saurarawa ba, ta kwasa da gudu ta yi waje har harabar gun, jikinta bai daina rawa ba. Daga nesa Shema'u ta hango ta, ta kwaɗa mata kira. Da sauri ta nufo gunta, bakinta ɗauke da labarin abin da ya faru, amma tana zuwa sai ta ji ta kasa bayyana ma ƙawar tata gaskiyar abin da ke faruwa, sai dai shaida mata da ta yi yadda ta wanke toilet ɗin nan da kyau da yadda ta yi. Dariya Shema'u ta yi ta ce, "Samun Tasir kenan, wato ta kanki ya fara aiki daga zuwansa. Kin ga sai mu kiyaye kanmu. Ni da ban ma san har aƙalla yadda abin da zai kasance ba, ban san ma abin da zai sada ni da wankin toilet wallahi." Yaƙe kawai ta tana maimaita sunan a zuciyarta, Muntasir. Haka dai kawai aka gama breakfast, inda aka kaɗa ƙararrawa suka koma aji. Tsautsayi kuwa, cikin wani tsautsayi wani ɗan ice ya riƙe haɓar wandon Bilkisu. Ana ta gudu malamai za su shiga class, duk wadda malami ya riga shi shiga kuwa to ba zai shiga ba. Ganin Samun Tasir ya nufi class ɗinsu ne ya sa Shema'u rugawa tana, "Ni dai na tafi, ga sa Samun Tasir can zai shiga class ɗinmu." Bilkisu ƙoƙarin cire wandonta take, amma inda ka san mutum ne ya riƙe mata shi gam, ta kasa. Abin da ya sa ta sa kuka kenan. "Masha Allah," ita ce kalmar da ta ji an furta a cikin kunnenta. Hakan ne ya sa ta ta ɗago don ganin waye, amma babu kowa a gun. Ƙara kallon gun ta yi, babu kowa. Ta juyo gun da icen ya riƙe mata wando, ta ga babu icen nan. Zaro ido ta yi waje, da gaske babu ice, ba alamarsa kwata-kwata. Da sanyin jiki ta nufi class ɗinsu, zuciyarta cike da tunani kala-kala. Tana shiga ta iske Samun Tasir yana darasi. Cike da tsoronsa ta nufi kujeranta da nufin zama. "Bilkisu, daga ina kike?" Ba ƙaramin kaɗuwa hantar cikinta ya ba jin ya ambaci sunanta. Yaushe ya san sunanta? "Ran da na fara ganin ki na san sunanki, Bilkisu." Zai ta yi amsar da ya bata. Wayo Allah, na shiga uku. A zuciyarta ta yi magana, amma ya ji kenan. Mutum kamar mai kunnen maciji, za ki fito ko kuwa sai kin san kunnen nawa irin na maciji ne ko yaya? Tashin hankali. Wai me ke damuna ne kan ni Bilkisu? Wannan karin tsawa ya daka mata tare da cewa, "Ta yaya ina miki magana kina can kina maganar zuci? Daga yau idan kika ƙara bari na kama ki da laifi na makara, za ki gane kuskuren ki. Shashasha, ki fice min daga aji." Ba ita kaɗai ba, hatta sauran 'yan ajin sai da suka tsorata da jin wannan tsawon da ya musu. Sumui sumui ta fice, idonta na zub da hawaye na takaicin malamin nan. Ita fa tun da ta gan shi ta ji bai kwanta mata ba, san ba ta son ganin shi, ko alama bai yi kama da mutanen kirki ba. Baki yi ƙarya ba, sai dai baki faɗa daidai ba, Bilkisu. A razana ta ɗago ta dubi ƙofan ajinsu, babu kowa, alamar malamin na cikin aji. To yaya aka yi ji abin da take faɗa a kansa har ya bata amsa? A haka Bilkisu ta ƙarace yawace yawace da ayyuka kala daban-daban wanda duk Samun Tasir ne yake saka ta. Da sallama ta shige gidansu bayan an tashi makaranta, fuskar ta ɗauke da murmushi. Innansu da take rabon abinci ta kalle ta, ta watsar da kallon gefe guda, kasancewarta ɗiyar fari a gare ta. Bata tsaya yin komai ba, ta faɗa domin yin wanka. Ta fito ɗauki don ta ɗauki abincinta ta koma ɗakinsu. Ta kula dai yau innansu ba ta cikin yanayin jin daɗi, sai ma wani ƙara haɗa fuska da take yi tamkar ta mata laifi mai girma. Allah dai ya maido da babansu gida lafiya ko za ta ji sauƙi. Tunda Bilkisu ta shigo gidan ba da jimawa ba, wata baƙar guguwa mummuna ta turnuƙe tsakiyar gida cikin gidan inna. Inna tana kasan abinci ta ji tamkar ana faɗa ne, don haka tana ɗago kanta da sauri don tabbatar wa kanta abin da kunnuwanta ke jiyo mata, wadda wasu kalan yara guda biyu ta gani masu Falka-falkan kunnuwa manya-manya da ɗuma-ɗuman kumatu suna rigima akan lallai kowa shi zai fara ɗaukar abincin shi. Ihu ta kwaɗa ta ruga ɗakinta, jikinta ko ina na rawa. Tana shiga kawai ta iske yaran nan sai cin abinci suke suna hira tamkar ba su ne ta bari a waje ba. Karkarwa jikin inna ya fara kafin ta yanke jiki ta faɗi a sume. Faɗuwanta ne daidai da turewar yaran nan guri guda suka zama wata halitta guda mai ban tsoro, haɗi da fashewa da dariya inda ta zamo hayaƙi suka shige jikin inna take. To fa, inna ta yi da matsala kenan, ko Bilkisu ne da matsala ko inna ne, oho. Duka duka dai nan zan dakata a cikin littafin Mamaya kashi na ɗaya wadda ya samu rubutawa daga Hauwa'u Salisu, yayin da ɗan Hamza ke cewa a huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba, wato kashi na biyu.